Sauraro, barkanmu da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. Ta cikin shirin namu na hantsi za ku ji cewa Sarauniya Margrethe ta Denmark za ta yi murabus a yau Lahadi bayan shekaru 52 kan karagar mulki. Jakadan musamman na Amurka a kan yanayi John Kerry zai ajiye aikinsa domin shiga tawagar yaƙin neman zaɓen shugaba Joe Biden. A Najeriya, masana na ci gaba da tofa albarkacin baki game da hukunce-hukuncen da kotun ƙolin ƙasar ta yanke kan zaɓen gwamnonin wasu jihohi bakwai na ƙasar.
Waɗanda aka ayyana cewa sun ci zaɓe, akwai alamun cewa su ne al'umma suka zaɓa. Su kansu waɗanda suka yi kotu, kadin da suke so a bi musu abubuwa ne da ake kiransu technicalities, wato suna so ne su samu nasara ta waɗansu hujjoji, amma ba hujjojin cewa su ne suka ci zaɓen ba.
To amma kafin waɗannan da sauran rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, ga labaran duniya. Sarauniya Margrethe ta Denmark za ta yi murabus a yau Lahadi bayan shekaru 52 kan karagar mulki. Za a naɗa babban ɗanta Frederick da matarsa Mary a matsayin sarki da sarauniya a yau Lahadi. Sarauniya Margrethe, wadda ta fi kowane basarake daɗewa a kan karagar mulki a Turai, ta taɓa cewa ba za ta yi murabus ba, amma a wata sanarwa da ta yi ta bazata a lokacin bikin sabuwar shekara ta ce za ta sauka daga kan karagar mulki. Sarauniyar da ya mai shekaru 83 ta ce matsalolin lafiya ne suka sa ta sauya ra'ayinta. Iyalan Isra'ila da aka yi garkuwa da su a Gaza sun shiga wani gagarumin gangami a birnin Tel Aviv bayan an cika kwana 100 da sace 'yan uwansu. Masu zanga-zangar sun yi tir da Hamas da kuma yanayin da ake ciki inda ake riƙe da 'yan uwan nasu. Sun kuma buƙaci gwamnatin Isra'ila da ta ƙara ƙaimi wajen dawo da su gida.
Smaller rallies elsewhere called for the sacking of the Prime Minister Benjamin Netanyahu.
Wakilin BBC ya ce ƙananan gangami a wasu wurare mutane sun yi kira a tuɓe Firaminista Benjamin Netanyahu, wanda ya dage kan cewa babu wanda zai iya hana Isra'ila yaƙin da take yi da Hamas. Alƙaluma daga jihar Iowa ta Amurka na nuna cewa tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya ci gaba da kasancewa kan gaba cikin jerin masu neman takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican. Daga cikin manyan abokan hamayarsa guda biyu da ke fafatawa kan matsayi na biyu, Nikki Haley ta fi kasancewa matsayi mafi armashi da kashi 20 cikin 100 idan aka kwatanta da kashi 16 na Ron DeSantis. Taron da na Iowa na ranar Litinin shine na farko a yaƙin neman zaɓen Amurka na shekara ta 2024 inda 'yan takara ke neman su fara da kafar dama. Labarin dina zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabannin ƙasashen duniya na ci gaba da taya tsohon zababben shugaban ƙasar Taiwan, sabon zababben shugaban ƙasar Taiwan William Lai murnar nasara da ya samu a zaɓen da aka yi a tsibirin a jiya Asabar. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yaba wa tsarin demokradiyya mai inganci na Taiwan, inda ya kara da cewa Washington ta himmatu wajen wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. A taron sa na manema labarai na farko, zababben shugaban ƙasar William Lai ya ce yana fata China za ta fahimci cewa zaman lafiya ne kadai abin da zai amfanar da ɓangarorin biyu.
Over the last 8 years, we have tried continuously.
Ya ce a cikin shekara 8 da suka gabata mun yi ƙoƙarin tattaunawa, amma har yanzu China bata amshi goron gayyatar mu ba. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce ya aike da wani saƙo na sirri ga Iran game da 'yan Houthi a Yemen bayan hare-haren da Amurka da Burtaniya suka kai wa ƙungiyar a ranakun Juma'a da Asabar. An kai waɗannan hare-haren ne dai a kan kayayyakin aikin soji na Houthi a matsayin martani ga hare-haren da ƙungiyar da Iran ke marawa baya ta kai kan jiragen dakon kaya a tekun Bahar Maliya.
People who know the Houthis say that these attacks are unlikely to stop
Wakilin BBC ya ce waɗanda suka san 'yan Houthi sun san cewa waɗannan hare-haren ba za su sa su yi ƙasa a gwiwa ba, sun fara ikirarin cewa za su mai da martani da waɗansu munanan hare-hare. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Jakadan musamman na Amurka a kan yanayi John Kerry zai ajiye aikinsa domin shiga tawagar yaƙin neman sake zaɓen shugaba Joe Biden, kamar yadda rahotanni suka bayyana. A tsawon shekara 3 da ya gabata, Mr. Kerry ya kasance a matsayin babban jami'in diflomasiyya na ma'aikatar harkokin wajen Amurka kan sauyin yanayi. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasarar rahoton Will Vernon.
Kafafen yada labarai na Amurka na bayar da rahotannin cewa John Kerry zai bar mukaminsa na jakadan musamman na Amurka kan sauyin yanayi nan da zuwa tsakanin watan Maris zuwa Mayu domin shiga aikin tallata shugaba Biden a yaƙin neman sake zabensa.
inda zai riƙa nuna irin ci gaban da shugaban ya samu a kan batun sauyin yanayi ga Amurka. A shekara ta 2001 ne Joe Biden ya baiwa Mr. Kerry, tsohon sakataren harkokin wajen Amurka, mukamin jakadan musamman ɗin na ƙasar akan sauyin yanayi. Matsayi da kuma ƙwarewarsa sun taimaka wajen sake tabbatarwa da Amurka matsayinta na jagaba a batun sauyin yanayi bayan mulkin Donald Trump, lokacin da Amurka ta janye daga yarjejeniyar Paris ta ɗumamar yanayi. 'Yan majalisar dokokin Amurka na jam'iyyar Republican, waɗanda yawancinsu masu ja ne kan batun sauyin yanayin, kan soki John Kerry. A yayin wata zazzafar muhawara a majalisar a bara, Mr. Kerry ya yarda cewa a baya matarsa ta taɓa mallakar jirgin sama na hawa na kanta.
Muhammad Annur Muhammad kenan da fasarar rahoton Will Vernon. Yanzu kuma sai Najeriya, inda masana ke ci gaba da tofa albarkacin baki game da hukunce-hukuncen da kotun kolin ƙasar ta yanke a kan zaɓen gwamnonin wasu jihohi bakwai na ƙasar. Yayin da masana fannin shari'a ke ganin hukunce-hukuncen sun farfaɗo da martabar ɓangaren shari'a na Najeriya, su kuma masana fannin kimiyyar siyasa na ganin matakin kotun kolin ya ƙara ƙarfafa tsarin demokuraɗiyya, kamar da yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Hukunce-hukuncen da Kotun Kolin Najeriya ta yanke akan kararrakin zaɓen gwamnonin jihohi bakwai na ƙasar a ranar Juma'ar da ta gabata wani al'amari ne da Dr. Umar Mai Nasara Ibrahim Kogo, wani lauya mai zaman kansa da ke babban birnin tarayya Abuja, ya ce abin a yaba ne.
Gaskiyar magana shine sun fara motsi na ƙoƙarin farfado da martabarsu da kuma gyara martabarsu. Sun fara farga da cewa yawancin hukunce-hukuncen da suke badawa yana da gibi tsakanin yadda jama'a ke karɓar shi da kuma yadda suke badawa, musamman yadda suke dogara akan kyale-kyale wanda yake danna doron tsagwaron gaskiya in ta zo magana shari'a. Saboda haka sun yi ƙoƙari a nan wurin ba don komi ba. Idan muka la'akari da abu ɗaya, cewa babu wasu dokoki ko wasu ka'idoji na harkokin zaɓe waɗanda za su rushe tsarin mulki, kuma a riƙa la'akari da gundarin gaskiyar magana maimakon a riƙa kawo kyale-kyale a matsayin hanyar da za a riƙa kawo tarnaƙi ko kuma tarɗe tsagwaron gaskiya a harkar shari'a. Shari'a ko kuma kotu ko kuma alƙalai su riƙa ɗaukar kansu a matsayin wakilan mai duka wajen wanzatar da adalci da gaskiya. Idan suka tsaya suka ga gaskiya da take, to su ƙoƙari su tabbatar da sun miƙe ta, sun fito da ita, kuma sun ba da hukunci ta wannan madubi, maimakon a yi amfani da kwarewar lauyoyi wajen lankwashe-lankwashe a danne ma wani wanda yake da tsagwaron gaskiya gaskiya shi wajen ba da hukunci. Kuma hukumar zaɓe ita kanta ya kamata ta tashi tsaye ta riƙa tsaftace yadda take al'amuranta, don da yawa kurakuran da aka samu daga kuskuren hukumar zaɓe ne, ba matsaloli ne na jam'iyyu ba.
Shi kuwa Farfesa Abubakar Umar Kari, masani a fannin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Abuja, cewa ya yi.
Waɗannan hukunce-hukuncen su ƙarfafa demokuraɗiyya ƙwarai da gaske. Wato daman abin da demokuraɗiyya ta ce shine cewa kowane sashi ya aikinsa. Hukumar zaɓe ta gudanar da zaɓe ta ayyana waɗanda suka ci nasara. An rantsar da su, sun fara aiki. Waɗanda kuma sakamakon zaɓe bai gamsu da su ba, demokuraɗiyya ta ce suka yi ƙara kotu su bi kadu. Sa'an nan sun bi kadu kuma kotu ta yanke hukunci. Kuma da alama duka waɗannan hukunce-hukuncen a gani na sun samu karɓuwa. To kuma kasancewa sun samu karɓuwa, wannan shine zai ƙarfafa ƙwarin demokuraɗiyya.
To amma kuma waɗanda ba su samu nasara a waɗannan ƙararraki ba za su ga kamar an karya musu ƙwarin gwiwa a dimokuraɗiyyance.
Eh to, a dama ita shari'a haka take ai, kamar mace ce mai ciki. Dole wani ya nasara, wani kuma ya rashin nasara. Daman kawai abin da ba a fatan ya faru kuma na ga bai faru ba shine a ce ƙarara a fito a yi wani hukunci wanda duk da yake an ce shari'a saɓanin hankali bai yi daidai da hankalin ba. In ka duba, ni dai a gani na, yawanci duka waɗannan jihohi waɗanda aka ayyana cewa sun ci zaɓe, akwai alamun cewa su ne al'umma suka zaɓa. Su kansu waɗanda suka yi kotu, kadin da suke so a bi musu abubuwa ne da ake kiransu technicalities. Wato suna so ne su samu nasara ta waɗansu hujjoji, amma ba hujjojin cewa su ne suka ci zaɓen ba.
Waɗannan masana da ma sauran jama'ar Najeriya da dama sun yi ittifaƙi wajen fatan ɓangaren shari'ar ƙasar zai ci gaba da bin matakan da suka kamata don kaucewa duk wani abu da ka iya haifar da kokwanto ko shakka da zai shafi ƙimarsa da adalcin da a kullum ake tsammani daga wajensa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To.
Har wa yau a Najeriya, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kafa wani kwamiti na musamman da zai binciki ayyukan hukumar NSIP mai kula da shirye-shiryen rage raɗaɗin talauci da yunwa a ƙasar. Wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Chief Ajuri Ngelale ya fitar ta ce an kafa kwamitin ne don maido da martabar shirye-shiryen da ta fara zubewa a faɗin ƙasar. Ga dai Abdullahi Bello Diginza da ƙarin bayani.
Matakin na zuwa ne bayan da a ranar Juma'ar da ta gabata Shugaba Tinubu ya sanar da dakatar da shirye-shiryen rage raɗaɗin talauci huɗu da gwamnati ke aiwatarwa a ƙasar na tsawon makonni 6. Shirye-shiryen rage raɗaɗin da dakatarwar ta shafa sun haɗar da shirin N-Power da tallafin kuɗi ga marasa ƙarfi da shirin tallafawa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da kuma shirin ciyar da ɗaliban makarantun firamare. Shugaba Tinubu ya amince da kafa kwamitin na musamman ƙarƙashin jagorancin ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun don gudanar da bincike kan yadda ake tafiyar da shirye-shiryen na rage raɗaɗin talauci a ƙasar. Shugaban na Najeriya ya kuma ɗora wa kwamitin alhakin gaggauta gudanar da cikakken nazari da binciken kuɗi da tsare-tsare da ƙa'idojin shirye-shiryen domin sake musu fasali ta yadda za a inganta su ta hanyar kawo cikakken tsari a tafiyar da shirye-shiryen domin farfaɗo da su. Ministan kuɗi da tattalin arzikin ƙasar ne zai jagoranci wannan kwamiti tare da ministocin lafiya da walwalar jama'a da na kasafin kuɗi da tsare-tsare da na yada labarai da na sadarwa da kuma ƙaramin ministan matasa a matsayin mambobi. Shugaba Tinubu ya ce kwamitin na musamman zai yi aiki ne don dawo da martaba da kimar da shirye-shiryen suka rasa a zukatan 'yan Najeriya. Ya kuma ce kwamitin zai tabbatar da inganta shirye-shiryen ta yadda za su riƙa kaiwa ga masu ƙaramin ƙarfi a ƙasar waɗanda dama domin su ne aka ƙirƙiro da su. Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga Umar Mika'il da labarin wasanni.
Tawagar Ivory Coast mai masaukin bakin gasar kofin ƙasashen Afirka ta buɗe gasar da nasarar doke Gini Bissau da ci 2-0 bayan an gwangwaje masoya ƙwallon ƙafar da kaɗe-kaɗe da raye-raye irin waɗanda ba a saba gani kullum ba. 'Yan wasan tawagar ta The Elephants sun yi wannan bajinta ne a gaban shugaban ƙasa Alassane Ouattara da shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Afirka CAF Patrice Motsepe. Yayin bikin buɗe gasar, fitattun mawaƙa daga sassan Afirka irin su Yemi Alade ta Najeriya ne suka nishaɗantar da 'yan kallo bayan ta yi haɗin gwiwa da tawagar mawaƙa ta Magic System 'yan Ivory Coast ɗin da Muhammad Ramadan na Masar, sai kuma mawaƙi Dadju na ƙasar Congo da dai sauransu. A wasan na rukuni na ɗaya, sai Fofana na ƙungiyar Al Nassr ta Saudiya ne ya buɗe raga da ƙwallonsa a minti 4 kacal da takewa, kafin Philip Karesu ya laƙa ta biyu a ragar ta Gini Bissau. To ko yaya magoya baya suka ji da wannan nasara?
Je suis en joie, contente pour les
Bowasi Ajuwa kenan take cewa na ji daɗi ƙwarai, na ji daɗi sosai, kun burge ni tawagar Elephants. Ina matuƙar ƙaunar ƙasata, ina ƙaunar ka shugaban ƙasa. Ita kuma wannan wadda bata bayyana sunanta ba ta ce tabbas na ji daɗi, na ji daɗin kallon wasan. Sai dai ɗan jaridar wasanni Bodilare na ganin akwai buƙatar zage damtse duk da nasarar da suka samu.
Je pense que l'essentiel pour la Côte d'Ivoire, c'est les 3 points.
Babban abin da Ivory Coast ta sa a gaba shine ta samu wannan maki uku. Abin da ya fi muhimmanci dama shine a fara da nasara. Amma duk da haka ni gaskiya ban ji daɗin wannan wasa ba. Sai dai kuma yanzu aka fara. Ina fatan za mu saka ƙwazo nan gaba sama da wannan. Kocin tawagar Super Eagles ta Najeriya Joseph Peseiro ya tabbatar da cewa ɗan wasan gaba Kelechi Iheanacho ya isa Ivory Coast da asubahin jiya Asabar bayan ya murmure daga jinyar da ya yi a ƙungiyarsa ta Leicester City. Sai dai ya ce Terem Moffi, wanda shi kuma ya maye gurbin Victor Boniface, sai ƙarfe 8 na safiyar yau ne zai isa sansanin tawagar. A yau ɗin ne kuma dai Najeriya za ta fara wasa da tawagar Equatorial Guinea a filin wasa na Alassane Ouattara da ƙarfe 2 na rana, ƙarfe 3 kenan agogon Najeriya da Nijar. Kan wannan ne kuma shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Ibrahim Musa Gusau ya ce sun gama shirya 'yan wasan nasu tsaf don samun nasara a gasar.
Kamar sati 2 da suka gabata mun shirya masu wannan tim namu na Super Eagles wuri wanda za su je su zana domin su ɗanyi atisaye na tsawon kwana 8 a UAE, watan a Abu Dhabi. To alhamdulillahi kuma sun je sun zanna sun yi kusan sati ɗaya suna atisaye, kuma mun ga irin natsuwar da suke ciki da kwanciyar hankali da suke ciki, kuma insha Allah muna tabbacin cewa sun shirya ma fuskantar wannan gasa da za a fara insha Allah a yau. Kuma alhamdulillahi Bayan sun ƙara wannan atisaye, sun dawo Najeriya a garin Lagos, muka zanna muka yi masu liyafar cin abincin bankwana wadda shi gwamnan Lagos ya ɗauki nauyi, kuma muka rana da su. To a wannan lokaci mun zanna da su duka, mun yi magana da su, kuma mun samu tabbacin cewa shirye suke a su fuskanci wannan ƙalubale na wannan gasa. Don haka yana iya tabbatar maka da kuma yana tabbatar maka 'yan Najeriya da cewa tim ɗinmu na Super Eagles a shirye suke ƙwarai da gaske don ganin sun fuskanci ƙasar Equatorial Guinea.
Yayin taron manema labaran da aka gudanar a jiyan, kyaftin ɗin Super Eagles Ahmad Musa ya ce goyon bayan 'yan Najeriya kawai suke buƙata domin su ga sun lashe kofin.
Ta gaida Umar Mika'il da labaran wasanni. To yanzu ƙarfe 8 saura minti 14 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Za kuma ku iya tattaunawa kan labaran da muke kawo muku akan shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku tare da Zulaiha Kibiya.
Masu sauraro, Zulaiha Kibiya ke muku sallama a filinmu na amsoshin takardunku. Tambaya ta farko ta fito daga Ismail Shehu, ƙaramar hukumar Wurno, jihar Sokoto, wanda ke son sanin abin da ke janyo hakiya a idon jariri. Mun mika wannan tambaya ga Dr. Abdullahi Idris, ƙwararren likitan ido a asibitin koyarwa na Rashid Shekoni da ke Dutse a jihar Jigawa.
Kalmar hakiya tana da faɗi a ɓangaren ido. Idan an ce hakiya yana ɗaukar ma'ana biyu. Akwai asalin gilashin ido da ake cewa cornea, wannan ɗan gilashin idon da yake kamar what glass a saman wajen bakin nan round haka da ya zagaya, to in ya fari ta waje ana gani, to shi ake cewa hakiya, kuma mu ma shine kalmar da muka fi yarda da ita a matsayin hakiya. To sai dai wasu Hausa hallau suna ma'ana su ce yana, wato cataract da turanci, ita ma sukan ce da ita hakiya. Ko ma dai wanne ma'ana ne shi ummul aba'isin da yake jawo congenital cataract, wato ma'ana yana wanda wasu suke ce da ita hakiyar a ido, shine gado ko kuma genetic predisposition da turanci. Yakan faruwa a cikin iyali. Daga nan kuma akwai wa'anda abin da muke cewa genetic mutation, in an samu canji a sinadarin da yake tabbatar da halittar ido, to shi ma akan samu yara a haife su da matsalar canjin wajen zebar gani, wato lens kenan, wanda shi ne ake cewa cataract. To wanda suke zuwa kuma da matsalar zebar idon, wato abin da ake cewa cornea, to shi kuma shi ma akwai wanda yake na gado ko kuma canji da ake samu. Akwai wa'anda idan sun samu matsala yayin a ɗaukar ciki da kuma a farkon halittar, ma'ana in akwai wasu ƙwayoyin cuta da suka shiga a farkon ciki, abin da muke cewa cytomegalovirus da kuma toxoplasmosis, duk wannan dai a kalmomi ne na ke nuna wasu ƙwayoyin halitta da idan suka shiga za a iya samun canji a halittar shi wannan zebar idon da zai iya jawo hakiya.
Welcome to Naija Awupsub, your ultimate wallet for seamless transactions and effortless savings.
Daga nan kuma sai idan yaro aka haife shi yana jariri ya samu matsala ta lokacin haihuwa, aka ɗan samu wasu ƙwayoyin cuta, to akwai abin da muke cewa neonatal conjunctivitis.
Ready to dive in? Visit www.naijaawupsub.com. Create an account today. Just click Register. Choose a unique username and a secure password. Fund your digital piggy bank. Copy any wallet account number and fund effortlessly with mobile bank transfers or USSD codes. Explore a world of choices: data, airtime, cable TV subscriptions, bill payments, airtime to cash conversion, and more. All in one place.
To shi ma idan ba a samu kulawa ta musamman da kuma magani da ya dace ba, yakan iya jawo abin da muke cewa ulcer.
Need help? Remember, you don't need a website, two app. One click away from your home screen.
To shi wannan ulcer daga ƙarshe yana zama hakiya.
And our secret? Our revamped new Share.
Sai kuma wa'anda su kuma sun ɗan fara tashi suka yi ƙyanda, wannan shi ma yakan jawo, shi ne ma ya fi jawo hakiya ɗin, shi ciwon ƙyanda, saboda ƙarancin sinadarin vitamin A.
An extra 500. Thanks for joining us. Stay connected, save big, experience the future of hassle-free transactions. Remember to always digital save.
Da kuma a yawancin mu a nan ƙasar Hausa idan mutum yana ƙyanda akan ɗan sa masa wasu maganinnika a cikin ido. To wannan shi kansa maganinnikan sukan narkar da wannan zebar ta ido, abin wato cornea kenan, ya jawo hakiya. To bayan wannan kuma akwai wasu misali rauni, shi ma tunda ana maganar yara ne gaba ɗaya. To yaran da suka fara tashi su ma wanda suke samun rauni yakan jawo matsalar hakiya a idonsu. Wa'annan su ne kaɗan daga cikin nau'ikan da suke iya jawo ciwon hakiya da ake ganin ana haifar yara ko kuma in sun ɗan tasa su samu ciwon hakiya da.
Mai tambayar yana son sanin ko akwai wasu abubuwa da suke sawa jarirai na kamuwa da sankarar ƙwayar idanu?
Cutar sankarar ido wato kansa kenan ta ido a yara ita ce ta uku a matsayin cututtukan sankara da suka fi faruwa a yara a duniya gaba ɗaya, abin da bincike ya nuna. To wannan binciken da ya nuna wato kansar da ta fi samuwa ido shine abin da turanci ake ce da ita retinoblastoma. To shi ma dai yawancin wanda suke zuwa da ido biyu a lokaci guda, a ummul aba'isi shine yana faruwa a cikin iyali. Idan iyaye suna ɗauke da sinadarin jin ɗin, to kuma za su iya haifar yaro da zai iya zuwa da sankarar ido, wanda yawanci ganowa da farko mu a nan yakan yi wahala, wanda shine abin da ake ta hoɓɓasa da za a iya gano da shi da wuri don a tseratar da yara daga halaka da kuma rashin gani saboda sankarar ido. Akwai wa'anda su kuma genetic mutation ne, ma'ana yawanci wanda suke zuwa da ido ɗaya ne ya kamu da sankarar ido, to shi kuma yakan faru saboda canjin ƙwayoyin halittar da yake iya faruwa ya jawo haka.
Mai tambayar ta ƙarshe yana son sanin shin ko akwai hanyoyin da kuke gano jariri yana da matsalar ido tun kafin a haife shi, tun yana cikin mahaifiyarsa?
Eh, lallai kan akwai, don shi ne amfanin yin antenatal care, shi ma muna ba su ƙwarewa ta musamman. To amma shi wa'annan wa'anda yawanci muka san cewar a gidansu akwai mai matsalar ido su ne wa'anda muka fi ba wa muhimmanci don kulawa ta musamman da yi musu wasu gwaje-gwaje na jini da kuma scanning da zai iya nuna mana idan akwai matsala a halittar idon tun a farko.
A gaba sai tambayar da ta fito daga Abubakar Muhammad wanda ke son jin cikakken tarihin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Don jin amsar wannan tambaya, abokin aiki Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tuntuɓi Malam Abdulaziz Abdulaziz, mataimaki na musamman ga shugaba Tinubu akan watsa labarai.
Shi Asiwaju, ko kuma in ce Adekunle Bola Ahmed Tinubu, an haife shi a jihar Legas, wato kudu maso yammacin Najeriya, a ranar 29 ga watan Maris na shekara 1952, a wato yau kimanin kusan shekara 73 da biyu ake nema kenan idan watan Maris na wannan shekara ya zo. Yana yanzu da shekara 71, yana neman shekara 72. Kuma an haife shi a cikin wani iyali da aka suka yi suna a Lagos a kan harkar gwagwarmayar kasuwanci ta yau da kullum. A hakan nan kuma ya yi karatu a wurare daban-daban. Bayan ya yi karatu na mataki na farko a nan Najeriya, ya je ƙasar Amurka inda ya halarci makarantu guda biyu. Na farko akwai wata makarantar ta share fagen shiga jami'a da ake kira Richard Daley College, wadda a can Atlanta.
To kamar waɗanne fannoni ya karanta?
Ya karanci ɓangaren lissafi da kasuwanci da kuma aikin akanta, wanda wannan ya ba shi damar shiga a jami'ar jihar Chicago, wato Chicago State University, wadda a nan ne ya yi samu digirinsa wanda ya gama da kyakkyawan sakamako a ɓangaren aikin akanta.
Wato inda ake ta cece kuce cewa bai ma yi makarantar ba.
Yauwa, eh, to ka san ai ita jami'ar ta fito ta ce ya halarta, da da an yi ta cece kuce a lokacin zaɓe cewa bai ma halarci jami'ar ba. Daga baya wasu suka dawo suna cewa a'a, takardar da ya bayar ce a INEC, ba ta jami'ar ba. Amma dai babban abu mafi a'ala shine ita jami'ar ta tabbatar da cewa ya yi wannan jami'a kuma ya kammala sakamako ma mai kyau, har ma yana cikin Jerin ɗalibai masu hazaƙa da kuma shugaban da suka riƙe muƙamin shugabancin ƙungiyar ɗalibai ta ita wannan makaranta. A shekara ta 1979 sai ya samu damarmaki na shiga aiki a kamfanoni daban-daban manya, amma sai ya zaɓi ya je kamfanin Deloitte, wato wani kamfani na aikin akanta da kuma binciken kuɗi, inda ya yi aiki na tsawon shekaru har ma suka tura shi ƙasar Saudiya, inda ya taimaka wajen kafa ko kuma taimakawa kamfanin mai na ƙasar Saudiya ɗin nan da ake kira Saudi Aramco, wanda ya yi aiki a nan a tsawon shekaru kafin daga baya ya dawo ƙasa Najeriya ya kuma shiga kamfanin man fetur na Mobil, wanda a nan ma ya yi aiki har ya kai ƙololuwar aikin akanta a wannan kamfani, wanda yana wannan aikin ne ya ajiye aiki a shekarar 1989 domin ya shiga gwagwarmayar siyasa gadan-gadan.
Ta yaya shiga fagen siyasa a wannan lokacin?
To kamar yadda na ce, ya ajiye aikinsa na akan ƙashin raɗin kansa, inda ya tsunduma cikin ko kuma ya yi rijista da jam'iyyar nan ta Social Democratic Party, wato SDP, ta su MKO Abiola lokacin da su Janar Shehu Musa Yar'adua. To a wannan lokaci ya tsaya takara ta sanata, wato ɗan majalisar dattawa, har ma ya ci zaɓe da ya wakilci wato Lagos ta Kudu, wanda bayan ya zauna a wannan kujera, kamar yadda aka sani, kusan shekara ɗaya ma bata ƙarasa ba aka tumɓuke, wato bayan an ƙaddamar da su a watan Disamba na shekarar 1992, a watan Nuwamba kuma na shekarar da ta zagayo ta 1999 da uku aka rushe ita wannan jamhuriya sakamakon soke zaɓe da aka yi na shugaban ƙasa, kuma aka kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ta wato Chief Ernest Shonekan.
To kuma me ya faru daga nan?
Yau to bayan an rushe wannan jamhuriya, shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya haɗa hannu ko kuma ya shiga cikin gungun ƙungiyoyi da 'yan gwagwarmayar rajin kare demokuraɗiyya waɗanda suka riƙa sukan wato dawowar mulkin soja, domin kamar yadda aka sani ita wannan gwamnatin riƙon ƙwarya ta Ernest Shonekan bata je ko ina ba, wato sojoji ƙarƙashin jagorancin Janar Sani Abacha suka rushe ta suka kuma karɓi mulki. To wannan ya sa 'yan siyasa da dama da kuma 'yan gwagwarmaya, 'yan ƙungiyoyin ƙwadago suka riƙa sukan wannan tsari na mulkin soja da kuma fata ko kuma gwagwarmayar cewa lallai a dawo da Najeriya turbar demokuraɗiyya, domin ita ce turba ta ci gaba. Aka yi ta wannan gwagwarmaya wanda ya kai ga an kama wasu da dama daga cikinsu an ɗaure su. Shi kansa Bola Ahmed Tinubu yana cikin mutanen da aka yi ta musgunawa a wannan lokaci har ta kai ga ya gudu ya tafi gudun hijira. Kuma baya ga haka har gidansa da yake da shi an zo an bincike gidan, an kwashe kayansa, an ƙona wasu, an tafi da wasu. Wannan ya sa ma ya rasa abubuwa da dama waɗanda suka haɗa da takardun karatu da kuma wasu kaddarori.
Muna fatan Abubakar Muhammad ya ji amsar takardarsa. Kuma da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. Zulaiha Kibiya ke cewa mu huta lafiya.
To kar a manta dai za a iya ziyartar shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin samun labarai da dumi su, kamar labarin da muka wallafa na ɓangaren shari'ar Najeriya ya fara farfaɗo da kimarsa, in ji masana kenan. To a dangane da wannan labari mun dan samu saƙonni daga masu sauraron mu, kamar Gambo Barau Potiskum ya ce hakika waɗannan hukunce-hukunce da aka yi a wasu jihohi a wannan sati a Najeriya ya dawo da martaban alƙalai a ƙasar. Da fatan Allah Ubangiji zai ƙara tabbatar mana da masu kishin ƙasa da tausayin al'umma. Sana kuma akwai Yakuba Mai Manja ya ce babu shakka muddin aka ci gaba da yin shari'a ta gaskiya da adalci a ƙasar mu Najeriya, to kamar kimar ƙasar zai dawo a idon duniya ƙwarai da gaske. Sana shi kuma Uzairu Salisu ya ce a ganin sa an yi ma demokradiyya fyaɗe. To banda wannan labarin dai akwai labarin wasanni da ke cewa Manchester United ta fara tattaunawa kan Neves, sana kuma Ajax da Juventus su ma suna tattaunawa akan Henderson.
Sannan akwai yadda musulmai a Japan ke fafutukan neman wurin binne 'yan uwansu. To da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Muhammad Annur Muhammad ya shirya. Ahmad Wakili ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.